Da masu sauraronmu, barkanku da wannan lokaci, wanda kamar da muka alkawarta muku cewa za mu kasance da ku kai tsaye a shafinmu na Premier Radio 200.7 FM Facebook kenan, wanda kai tsaye muna nan gidan marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ke a garin Daura, wanda kamar yadda kuke gani za ku ga cewa wannan guri ya kasance cike da jami'an tsaro na kowane ɓangare, tun da kan ɓangaren soja da 'yan sanda da kuma su kan jami'an tsaron farin kaya, wanda a shirye-shiryen da ake na fara gabatar da kuma ce fara shirye-shirye na gudanar da ita kanta jana'izar tsohon shugaban ƙasa, wato Muhammadu Buhari, wanda kamar yadda kuke gani cewa yadda aka alƙawarta cewa misali shi kansa wato ita wannan gawa za ta zo ne daga misalin ƙarfe 12 kenan na rana, wanda tuni tsohon mataimakin shugaban ƙasa kenan Kashim Shettima yana can birnin London, ko kuma ya taho ma domin kawo ita wannan gawa ta marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda kuma daga nan ne za a zo a can birnin Katsina kenan a filin jirgi, nan za a zo a yi fareti na ban girma, sannan a wuto ita zuwa garin Daura domin nan ma a gabatar da sallar jana'izar wannan tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari, wanda idan kuma mu kai tsaye za mu shiga cikin wannan gida domin ganin yadda abin ke tafiya. Na'am, kamar yadda kuke gani muna tafiya ne a zuwa cikin gidan shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin ganin to irin shirye-shiryen da ake yi na gudanar da wannan sallar jana'iza, kuma ce aikin binne wannan wato gawar ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda kuma kamar yadda kuke gani za ga cewa wannan hanya ta kasance akwai ƙarancin mutane duba da yadda aka jibge jami'an tsaro a wannan guri domin a samu wato abin da ake kira da control kenan a wannan guri, kasancewar al'umma da dama za su zo su halarci wannan jana'iza, amma saboda yanayi na tsaro dole sai an bi a ka'idoji tukunna za a tabbatar da wannan. Wanda za ku ga cewa ga yan uwa nan da abokan arziki tun daga ɓangaren mata da maza suna ta ƙoƙarin shiga wannan gida, wanda kamar yadda kuke gani za ku ga yadda za mu shiga wannan gida kai tsaye, wanda a nan za a yi jana'izar shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda kuma wannan gida kamar yadda tun jiya muka shigo kenan za ku ga ana yin kamar abin da ake kira da screening kenan, ana ɗan tantance mutane kafin a shiga wannan guri kenan. To kamar yadda muka bayyana muku, wannan shine gidan shi marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda a wannan gida ne za a binne shi, wanda tuni manyan baƙi tun daga nan gida Najeriya da sauran ƙasashe suka fara shigowa cikin wannan gari na Daura, kuma a cikin wannan gida domin shaida jana'izar marigayin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda muke addu'ar Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, wanda idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Wanda kamar yadda muka bayyana za mu kasance da ku kai tsaye a shafinmu na Facebook Premier Radio 202.7 FM tare da ni Ammar Wakili Shanono da kuma abokin aiki Ahmad Hamisu Gwale da kuma ɗaya abokin aikin nawa Muhammad Hotoro. Mu za mu kasance da ku. Sannan akwai raguwa abokanan aikin mu waɗanda kai tsaye yanzu suna can birnin Katsina a filin jirgi. Yanayi wanda za a iya cewa na kiɗima, kasancewar ba ƙaramin rashi aka yi ba a wannan guri, wanda kamar da muka wallafa muku a shafukanmu na sada zumunta, a shafinmu na sada zumunta na Facebook kenan. A jiya kun ga yadda muka tattauna da wasu daga cikin makusanta ga shi tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari, inda kasancewar sun bayyana irin yadda suka yi rayuwa da shi da kuma yadda ya kasance mutum mai gaskiya da riƙon amana, wanda ba kasafai aka cika samun mutane irinsa ba.
Kowa ba shaidar riƙe amana da kuma gaskiya. Wanda tuni iyalai da 'yan uwa da abokanan arziki na tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari suke a cikin wannan gida domin ci gaba da karɓar gaisuwa ta ta'aziyya ta wannan babban rashi da aka yi ma al'ummar Najeriya baki ɗaya. Kuma kamar da muka bayyana muku, shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu shine da kansa zai karɓi ita wannan gawa ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sannan kuma ya kafa kwamiti na musamman na 'yan majalisar zartarwa domin gudanar da ita kanta wannan jana'iza yadda ya kamata. Wanda kuma kamar yadda a cikin kwamitin an ga yadda aka bubbi mutane daban-daban, misali a ɓangaren zartarwa, kowa da irin wato rawar da zai taka domin ganin cewa an yi wannan jana'iza lafiya, an kammala lafiya. Idan muka duba ɓangaren jami'an tsaro kuwa, za ku ga yadda suke aiki babu dare babu rana domin ganin cewa an sami ingantaccen tsaro a wannan guri. Wanda tun daga farkon shigowar mu za ku ga yadda ake tantance dukkanin mutum ko waye inda zai shigo wannan guri domin a san wane ne shi, sannan kuma a san me ya kawo shi wannan guri. Wanda alhamdulillahi za mu iya cewa zuwa yanzu guri ya fara ɗaukar harama. Wanda su kansu jami'an tsaro suna kan shirin ko ta kwana domin ganin cewa an yi abin da ya kamata a wannan guri, an yi wannan aiki lafiya sannan an ƙarƙare lafiya. Sannan a ɓangare na su kansu hadimai ga tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari.
Yadda akwai a wannan ɗin da suka ba da, sun ce a ɗan ba da lokaci tukuna. Akwai abubuwan da ake ɗan shirya. So za mu ɗan yi pausing for a while.
Zuwa yaushe?
Wane ne? So bari ni yanzu.
Suleiman?
Na? Eh, to kaga ai mu kuma ba a ci ba a ba mu wannan ɗin ba.
To yanzu
Za ku jira. Da waye kuka yi?
Da wancan mutum.
Wane ne?
Ok, to, sorry. Kun yi kama.
Wane ne? Ok, to ku jira ni. Ba, ki jira.
Masu kallo da masu sauraronmu, kuna kasancewa kai tsaye daga nan gidan marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ake ci gaba da shirye-shiryen gudanar da jana'izar sa a wannan gida nasa da ke a garin Daura mai albarka. Wanda kuma za ku ga cewa wannan gida ya kasance shiru, babu hayaniya ko kaɗan. Kasancewar ana cikin jimami, 'yan uwa da abokan arziki, kowa ana cikin jimami saboda rashi ne aka yi, ba ɗan ƙaramin rashi ba. Shi yasa kullum al'umma suke ta addu'a game da Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Idan kuma muka ɗauki bayani wanda ya shafi shugabannin ƙasashe da dama sun wato kai tsaye mun ga gaba zuwan wato mai magana da yawun shi wato tsohon shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya iso wannan guri shi ma domin ci gaba da shirye-shiryen gudanar da wannan jana'iza. Kamar yadda nake bayyana muku cewa shugabannin ƙasashe da dama, wanda mun ga Prime Minister ƙasar India ya turo saƙon ta'aziyyarsa ga gwamnatin Najeriya, sannan shugaba Nana Akufo-Addo wato shi ma ya je har birnin London ɗin domin yin bankwana da shugaban ƙasa, mun ce tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari, wanda bayan shi akwai shugabannin ƙasashe da dama musamman a nan nahiyar Afirka da ma nahiyar Turai, waɗanda suke ci gaba da tura saƙonsu na ta'aziyya ga shi kansa wannan, ga iyalai da kuma 'yan uwa da al'ummar Najeriya game da wannan babban rashi da aka yi na marigayi Muhammadu Buhari. Wanda idan ba manta ba, Muhammadu Buhari marigayi ya shafe shekaru 8 bayan zaɓensa da aka yi a shekarar 2015, sannan kuma daga baya an sake zaɓensa a shekarar 2019, inda ya ƙarƙare mulkinsa shekaru 8 a shekara ta 2023, wanda ya gaje shi, wato tsohon mun ce shugaban ƙasa na yanzu Bola Ahmed Tinubu, shi ne ya gadai a wannan kujera. Sannan kuma baya ga wannan, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya riƙe muƙami, mun ce ya yi shugaban ƙasa na mulkin soja. Ya yi shugaban ƙasa na mulkin soja. To wanda kai tsaye za mu shiga cikin wannan gida domin gudanar ganin yadda za ta kaya.
Yes.
To a masu kallo da masu sauraronmu, kamar yadda kuke gani a halin yanzu, mun shigo cikin wannan gida na marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda kamar da
Kai me ya ce?
To masu kallonmu da masu sauraronmu, kamar yadda kuke gani, tuni mun shigo cikin wannan gida, inda kuma a wannan gida ne za a rufe tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kamar yadda kuke gani a wancan guri, ga guri can al'umma sun taru, a nan ne ake haƙa wurin da za a rufe wannan marigayi. Kamar yadda kuke kallo, a nan ne za a rufe shi marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ga shi can al'umma tuni an duƙufa ana haƙa rami wanda za a rufe tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari. Muna addu'ar Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kafin mu shigo wannan gida, ina bayyana muku irin ita gwagwarmaya da shi wannan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi, wanda kuma da dama daga cikin al'umma a wannan ƙasa da kuma ƙasashen duniya sun bayyana irin yadda yake da hali na gaskiya da riƙon amana, wanda ko da hatta maƙiyi ya san yana da gaskiya da riƙon amana, kuma ya samu wannan shaida daga al'ummomi da dama. Wanda kuma a cikin nan, kamar yadda kuke gani, muna cikin harabar gidan marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
A mu tsaya daga nan, ai ya ce mu tsaya daga nan.
To kamar yadda kuke gani a halin yanzu, akwai batu ga mu je wajen Garba Shehu can na ɗan jawabi, wanda kamar yadda kuke gani, kai tsaye mun je ga shi Malam Garba Shehu mai magana da yawun.
Left London at about 7:48. They have started coming. We're expecting them anytime after maybe 6, 7 hours. That's all I can tell. That's all we have. Thank you.
Thank you very much. But you can confirm that the digging of the grave has started, sir?
Yes, they are doing it.
Thank you very much.
Okay.
The prayers, where will it be?
I think it should, I don't know. The state government is responsible. I suspect that it is going to be at the helipad, in the open field there.
Thank you very much.
Thank you. Okay.
Kamar yadda kuka gani da yaren Turanci, wato shi Malam Garba Shehu mai magana da yawun tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, yanda ya bayani, ya yi bayani game da irin shirye-shiryen da ake yi domin ganin cewa an Rufe shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wannan guri, wanda kamar yadda muka haska muku ɗazu, kun ga yadda a can gurin ake haƙa inda za a rufe shi domin a yi sallar jana'izarsa. Tuni manyan baƙi da dama sun fara halartar wannan gida, wanda nan muna cikin harabar gidan ne, wanda muka kasance da 'yan uwa abokan aiki, akwai Malam Muhammad Hotoro da kuma Ahmad Hamisu Gwale, sai kuma ni Ammar Wakili Shanunu da zan kasance da ku a wannan guri daga wannan lokaci har misalin ƙarfe 2 har da wani abu da za a ci gaba da za a rufe, kuma in ce za a yi jana'izar shi wannan marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Karɓa in yi ƙarin bayani. To, kamar yadda kuke gani dai a wannan gida, tun da in ka shigo shi za ka ji alamar al'umma suna cikin alhini sosai da dama, saboda za ka ga daga ɓangare an tanadi dai gurare daban-daban. Daga dai can cikin gidan akwai guraren da aka yi kamar za a ce tentuka haka, rumfuka da aka ware domin baya gurin manyan baƙi idan sun zo domin su in sun shigo. Haka zalika daga gefe can, kamar yadda Ammar yake nuna muku cewa daga nan ɓangaren ake yin haƙa, ake haƙa masa kabarinsa daga cikin gida. To, kamar yadda kuka ji dai yanzu daga ɓangaren da harshen Turanci Garba Shehu yana yin jawabi. Tsohon mai magana da yawun shugaban ƙasa kenan yake gaya mana a yanzu haka dai ana ta shirye-shiryen wannan jana'iza da za a yi ta insha Allahu Rabbi daga nan zuwa dai ƙarfe 2 ko kuma zuwa abin da ya kai. Haka za ku ringa gani daga ɓangaren gidan dai shiru haka. Ɓangare da dama na gidan shiru haka saboda baƙi suna ta shigowa. Ba komai ma za ka gani ba tun daga farkon shigowa kan hanyar gidan, yanda aka zuba jami'an tsaro masu yawan gaske sosai da sosai. Sannan kuma an yi tsare-tsare sakamakon ana sa ran shugabannin ƙasashe kusan guda biyu zuwa uku za su zo, kuma kamar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da zai zo ya tarbi gawar shugaban former president shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a airport na Katsina kenan daga nan zuwa jima'a, daga nan zuwa kowane lokaci da insha Allahu Rabbi. Ku ci gaba da kasancewa da Premier domin za mu kawo muku dukkanin abin da ke faruwa a cikin wannan gida da kuma wakilanmu da suke airport suna can yanzu haka, nan ba da jimawa su ma za ku samu daga gare su insha Allahu Rabbi. To, kamar yadda kuke gani can haka inda Ammar yake haskawa, a nan ake haƙa kabarin marigayi, ake haƙa masa kabari daga cikin gidansa daga can gefe. To, inda nan ga masu haƙa dai suna nan suna ta haƙar a yanzu haka a cikin wannan gida nashi da ke garin Daura a cikin jihar Katsina. Masu aikin haƙa ne suna ta haƙa a yanzu haka, sun shigo su ma suna ta yin wannan haƙa na makwancinsa da za a yi masa daga cikin gidan shi. Ya kamata mu zauna. Na gaji gaskiya. Jiya ina ta neman ka ban ganka ba. Ga kuma fita.
To masu kallon mu da masu sauraron mu, kamar yadda kuke gani dai har yanzu muna a cikin harabar wannan gida na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda kamar yadda kuke kallo a can rumfa ga wasu daga cikin manyan baƙi can ciki har da guda daga cikin manyan hadimansa a zamanin mulkinsa kuma wanda yake magana da yawunsa, wato Malam Garba Shehu. Sannan baya ga shi akwai wasu daga cikin manya-manyan al'umma tun daga kan 'yan uwa da abokanan arziki da suke a Cikin wannan gida, wanda idan can kuka hanga akwai wata ƙarin rumfa a can gaba, wacce rumfa ce wadda ta kasance mata ne a ciki suna zaune domin ci gaba da karɓar saƙonnin ta'aziyya na masu zuwa ƙafa da ƙafa domin ganin an yi addu'ar Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Wanda a can gurin da kuke gani shine ƙofa ta shiga cikin gidan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda tuni shirye-shirye sun riga sun yi nisa domin a gabatar da sallar jana'iza, wanda kamar yadda aka bayyana da misalin ƙarfe 12 na rana. Misalin ƙarfe 12 na rana wannan gawa za ta iso a cikin wannan guri. To kamar yadda kuke gani, kai tsaye na shiga cikin wannan gida inda za ku ga mata ne suke ta karatun Alƙur'ani sadaukarwa ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, marigayi kenan, wanda Allah ya ma rasuwa, wanda gashi nan suna ta gudanar da karatun fatan Allah ya kai wannan lada zuwa ƙabarinsa. Ana addu'ar kuma Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, wanda gashi nan mata ne da dama a cikin wannan gida suke ta gudanar da wannan karatu, wanda ana yi ne sadaukarwa a gare shi. A can ɓangare guda kuwa 'yan uwa ne da abokanan arziki su ma suke gudanar da zama domin ci gaba da karɓar saƙonnin jaje na ta'aziyya game da wannan babban rashi da aka yi na tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari. A ɓangare guda kuwa a halin yanzu za mu iya cewa a cikin gidan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akwai mata su ma a ciki da maza, 'yan uwa da abokan arziki kenan, domin ci gaba da shirye-shiryen gabatar da sallar jana'izar tasa. Baya ga wannan matan da suke zaune suke ta karatu, a ɓangare guda kuwa akwai mota. Wannan mota ce ta marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ga ta nan ajiye. Mota ce wadda yake hawa lokuta da dama idan zai fita wani muhimmin al'amari mai muhimmanci kenan. A kai tsaye bari mu koma ɓangaren masu wannan karatu domin kallon yadda suke gudanar da wannan karatu.
Okay.
To masu kallon mu da masu sauraron mu, kamar yadda kuke gani a nan guda ne daga cikin Wuraren shaƙatawa, kuma in ce lambu, wanda tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari yake lokuta dama yakan fito sha iska a wannan wuri. Wanda kuma kamar yadda kuke gani, na bayyana muku ɗazu, nan shine cikin gida, asalin inda ake ga cikin falonsa, wanda babu lallai mu samu damar shiga wannan guri yanzu sai dai zuwa anjima. Amma dai kamar yadda kuke kalla, a nan gurin shine gurin da ake shiga ita wannan cikin falo kenan na marigayi Muhammadu Buhari, inda a nan ne iyalansa suke ciki. Wanda kuma kamar yadda kuke gani za ku ga cewa akwai taƙaituwar al'umma a wannan guri, kasancewar abu ne wanda yake da matuƙar mahimmanci a fahimci cewa al'umma sun kasance a cikin yanayi mara daɗi kenan, mara wanda za a iya cewa mara misaltuwa kuwa. Kasancewar tuni za mu iya cewa aikin haƙawa, kuma in ce haƙa ramin da aka rufe, kuma in ce za a rufe shi marigayi Muhammadu Buhari, tuni ya riga ya nisa. Wanda kamar yadda kuke gani can gurin ga al'umma can a tsaitsaye, a nan ne ake haƙa ramin da za a rufe shi, wanda nan da sa'o'i 5 za su iso nan gida Najeriya a birnin Katsina kenan. Wanda kamar yadda kuke gani ga 'yan uwa nan da abokanan arziki na shi wannan marigayi suna ta shigowa cikin wannan gida domin shaida ko kuma domin ci gaba da taya alhinin rasuwar marigayi Muhammadu Buhari. Kuma a nan ɓangaren muna addu'ar Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Wanda ga can al'umma na ci gaba da aiki na haƙawa tare da tabbatar da cewa duk shirye-shirye sun kammala kafin ita wannan gawa wadda a birnin London aka taho da ita zuwa nan gida Najeriya. Muna addu'ar Allah ya ji ƙan shugaba Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta masa. Amin.
Kamar yadda kuke gani dai, ana ta samun shigowar baƙi dai haka daga ɓangare daga daidai da jami'an tsaro da 'yan jaridu haka daban-daban da dama suna ta kai kawo haka a ciki ta ɓangare kuma da dama. Suna airport. Ai ka san team uku muke, wancan suna airport, mu muna nan. Sai kuma na an fito wajen jana'iza saboda in ba haka ba.
Ok, ku a nan za ku zauna.
Eh, su kuma suna can. Ai suna nan yanzu sai sun kusan shiga. Inda mu suka fara sauke a nan. Sai suka wuce. A'a. Sai sa aka rarraba. Sosai. To ka shiga tsakiya mana. Nan ma haka. Ka san.
Ta wayar nan tamu.
Banza ce wallahi.
In ba goge bayan kai ba. Ashe yana yi.
Allah.
Eh, canza background nan ne ya ga duhu. Amma wannan yafi nan ɗin kawai shi nan duhu yake.
Allah ko? To ko sai an ɗan ƙara ya take da suna.
Haske?
Ɗan hasken nan. So nake kusan irin waɗannan bayan ya fito sosai.
Na'am, to masu kallo da masu sauraronmu, kamar yadda kuke kallo, kuna tare kai tsaye da nan Premier Radio, gidan rediyo na garin kowa, a kan mita 102.7 FM, a shafinmu na Facebook, Twitter, Instagram da TikTok a Premier Radio 202.7 FM. Wanda kamar yadda muka alƙawarta muku, za mu kawo muku yadda za ta wakana kai tsaye daga nan a gidan marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ke a garin Daura, wanda a nan ne za a yi jana'izar marigayi Muhammadu Buhari, wanda tuni shirye-shirye sun yi nisa. Kasancewar kamar yadda muka hasko muku ɗazu, ana nan ana ci gaba da wato gudanar da aikin haƙar ramin da za a rufe shi marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Gabatar da wato ta'aziyya ko kuma karɓar ta'aziyya daga manyan baƙi a cikin wannan gida. Kuma kai tsaye za ku ga yadda suke ta ƙoƙari domin shiga cikin wannan gida domin ci gaba da yin alhini na wannan babban rashi da aka yi a wannan wuri kenan.
'Yan uwa dai da abokanan arziki na ci gaba da shigowa a To masu kallon mu da masu sauraron mu, kamar yadda muke samun labari yanzu yanzu, tuni an
To masu kallo, kamar yadda kuke ci gaba da kasancewa tare da mu, muna gidan tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, wanda a daidai wannan lokaci ake ci gaba da dakon ƙarasowar gawarsa da kuma ci gaba da dakon manyan baƙin da za su zo wannan gida domin gudanar da wannan jana'iza tashi. A yanzu haka dai za a iya cewa gidan na ci gaba da karɓar manyan baƙi kama daga 'yan uwa da abokanan arziki da dai sauran al'umma waɗanda suke ci gaba da yin dafifi domin zuwa wannan gida nashi na Daura da ke jihar Katsina. A daidai wannan lokaci dai kusan mata ne ke ci gaba da shigowa wannan gida, baya ga sauran manyan baƙi kama daga manyan jami'an gwamnati da ake dakon ƙarasowarsu. A gefe guda kuwa, daga can gefe inda ake dakon haƙa ramin da za a binne marigayin ne, wanda ake sa ran a nan za a binne shi idan Allah ya nufa. A daidai wannan lokaci dai mata ne ke ci gaba da yin dafifi domin shigowa wannan gida. Baba, za mu so mu ji ƙarin bayani daga gare ki, da wa muke tare?
To, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mun zo daga Katsina, mu members ne na Pro One a anan, Members of Accountants of Nigeria. Yes, Hajiya Fatima ita ce coordinator ɗinmu. So mun zo mai condolence family ɗin da ita.
To ga shi kun zo wannan gida na marigayi tsohon shugaban Najeriya da ake sa ran ƙarasowar gawar shi domin yin jana'iza. Ya kuka ji da labarin rasuwar shi?
Gaskiya mun ji tashin hankali ƙwarai da gaske. Ba mu ji daɗi ba. Duk da dai mun san cewa kowane mai rai mamaci ne, amma abin ya zo mana a bazata. Muna fatan Allah ya mishi rahama. Allah kuma ya mishi sakamako da gidan aljanna Firdausi.
Ya za ki bayyana wannan rashi da wannan gari ya yi na Daura da kuma jihar Katsina da ma Najeriya baki ɗaya?
Gaskiya an yi rashin Baba Buhari ƙwarai da gaske, an yi babban rashi. Baba Buhari mutum ne na gari, mutum ne na gari wanda ba a taɓa samun mutum ma irin shi ba. Ga dai gaskiya, ga riƙon amana, ya kuma aiki tuƙuru daidai gwargwadon iyawarsa. Gaskiya muna mashi fatan Allah ya mishi rahama, Allah ya mishi rahama, Allah ya karɓi baƙuncin shi, Allah ya mishi sakamako da gidan aljanna Firdausi.
To guda daga cikin waɗanda suka zo wannan gida kenan domin dakon ƙarasowar gawar marigayi tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. A yanzu haka Malam Garba Shehu, tsohon mai magana da yawun shugaban Najeriya Malam wato Muhammadu Buhari, shi ma za a iya cewa yana wannan gida. Ga sautin addu'a da kuma karatun Alkur'ani kenan da kuke ci gaba da ji daga wasu mata da a yanzu haka suke wannan gida da suke gudanar da addu'o'i da kuma karatun Alkur'ani mai girma.
All the military police, you can see their
Ina wata mota. Kamar yadda kuke gani dai, al'umma ne da dama suke ta tuntuɓowa, 'yan uwa da 'yan uwa da maƙota haka. Gashi nan suna ta tultulowa zuwa cikin gidan nan haka. Haka kuma daga gefen mu na dama kuma gashi nan kuma ana ta jajanta musu haka. Kuma ana karatun Alkur'ani mai girma. Yanzu haka ga su nan ana ta shigowa.
Do you always forget your account number?
Kamar yadda kuke gani, ana ta addu'a bayan sun gama katamar karatun Alkur'ani mai girma. Bayan sun kammala katamar karatun Alkur'ani mai girma, yanzu ga shi haka ana ta addu'a. Ana gab da bayan kammala katamar karatun Alkur'ani, yanzu ga shi ana ta addu'a haka. To, kamar yadda kuke gani yanzu haka ana addu'a bayan kammala katima Alkur'ani mai girma da aka yi a cikin wannan gida na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da aka yi masa addu'a. Yanzu haka ana addu'a. Al-Fatiha. To, kamar yadda kuka gani yanzu an kammala katimar hadda Alkur'ani mai girma kenan, karatun Alkur'ani mai girma a cikin wannan gida haka ana ta addu'a.
Masu kallonmu da masu sauraronmu, kamar da ɗan uwa abokin aiki ya bayyana muku, a halin yanzu an gama katma ta Alƙur'ani, wanda sadaukarwa ce ga shi marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda 'yan iyaye mata su suka gabatar da wannan Karatu na Alƙur'ani. Wanda ɗazu kamar yadda nake bayyana muku, tuni shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa kwamiti wanda zai jagoranci jana'izar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a gidansa da ke a garin Daura. Kwamitin zai kasance ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnatin tarayya, wato George Akume. Sannan akwai mambobin kwamitin waɗanda suka haɗa da akwai ministan tsaro, mun ce ministocin tsaro guda biyu, ƙarami da babba kenan, akwai Muhammad Bello Matawalle da kuma Muhammad Badaru Abubakar. Sannan kuma akwai ministan yaɗa labarai, shi ma yana cikin wannan kwamiti. Sannan kuma akwai ministan kuɗi, shi ma yana daga cikin wannan kwamiti kenan. Sannan akwai ministan kasafi da kuma tsare-tsare, shi ma yana cikin wannan kwamiti. Akwai ministan ayyuka, yana cikin wannan kwamiti. Sannan akwai ministan kiwon lafiya, shi ma yana a cikin wannan kwamiti kenan. Akwai ministan al'adu, shi ma yana cikin wannan kwamiti. Akwai ministan cikin gida, sannan akwai ministan Abuja Nyesom Wike, shi ma yana daga cikin wannan kwamiti wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi domin jagorantar jana'izar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a gidansa da ke a Daura. Wanda idan muka duba sauran 'yan kwamitin, akwai ministan birane, gidaje da raya birane kenan, Yusuf Abdullahi Ata kenan. Sannan kuma sai kuma mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan ɓangaren tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Sannan kuma akwai mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsare-tsare. Sannan kuma akwai babban mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin siyasa. Sannan akwai babban hafsan tsaron ƙasar nan. Sannan akwai Sufeto Janar na rundunar 'yan sanda ta ƙasa. Sannan akwai kuma daraktan hukumar tsaro ta farin kaya. Wanda duka waɗannan 'yan kwamiti a jiya ne bayan zaman zartarwa, wato majalisar zartarwa na gaggawa wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarni a zo a yi shi game da wannan rasuwa. Wanda kamar yadda muke samun labari a halin yanzu, tuni mataimakin shugaban ƙasa, wato Kashim Shettima, tuni ya riga ya taso da ita wannan gawa ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari daga birnin London kenan, wato ƙasar Ingila kenan, wanda tuni sun riga sun kamo hanyar Najeriya. Kuma kamar yadda aka bayyana tun a jiya, da misalin ƙarfe 12 ake sa ran saukar ita wannan gawa kenan a filin jirgi na jihar Katsina, wanda daga nan kuma za a yi faretin ban girma wato ga shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari marigayi kenan, domin daga nan kuma za a taho da shi kai tsaye zuwa garin Daura, inda mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shine da kansa zai karɓi ita wannan gawa ta abokinsa ko kuma abokin siyasarsa, marigayi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wato marigayi shugaban ƙasa kenan, wato Muhammadu Buhari. Idan ba ku manta ba, Muhammadu Buhari shine ya shafe shekaru 8, wanda daga shekara ta 2015 ya fara wannan mulki bayan ya ci zaɓe, ya ƙwaci mulki kenan, wato ta hanyar zaɓe kenan a hannun tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan na jam'iyyar PDP a wancan lokaci. Shi kuma Muhammadu Buhari daga jam'iyyar APC kenan a wancan lokaci kenan, wanda daga nan ya fara mulkinsa.